A karon farko, G-Fresh ya haɗu da 'yar hau ɗin da ta fi shi iskanci. Tsohuwar matarsa ta kira mai ruwa a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya shiga tasku, domin kuwa a karon farko an ga wata tafi G-Fresh rashin hankali. An ga dai bidiyon wata budurwa, ko kuma mace bazawara, da ta fito ta caccaki G-Fresh, inda ta bayyana masa cewa fa abun da yake yi fa bai haɗu da mata irin ta bane, domin ita tana roƙon shi ya zo ya aure ta. Inda ya aure ta to zai gane kuransa. G-Fresh ɗin da ya shiga tsaka mai wuya, inda wannan mata ta karaɗe shafukan sada zumunta. Wanda daga bisani kuma G-Fresh ɗin ya fito social media ya yi mata reply, wato ya bata ansa, inda yake cewa shi kama fa yanzu yana son nata, su gwada su gani, su ga in tusa za ta hura wuta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin, sai ku gani wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To yan TikTok, jiya na matsu na matsu, gari bai waye ba, sai ga Allah ya nuna min gari ya waye. Dan da daddare na ga posting ɗin G Fresh. Ni dai jiya na gani. Wai amarya ta yaji. Kai da G Fresh, haka Allah ka san ganin ka. Don Allah ku min sharing bidiyon ga ya isa ga G Fresh. Kai har yanzu baka samu daidai da kai ba. Eh? Ka ɗanɗani wagga ka ta wuce? Ka kawo matsalar wagga. To G Fresh, bidiyon ga ku min sharing ya kai gare. Har yanzu baka samu macen da za ta cin ubanka la'ada waje ba ina ganin. Amma in ka kai shege, ka kai ka aure ni. Ni ka aure ni, ba wai dan ina son ka ba. Ala ni ban son ka. Kuma ni ba ka aure na ka sake ni, ba a auren wannan da ni sake sake. Ka aure ni ka ga yadda aka zama aure, in gana maka azaba. Kai G Fresh, in na aure ka ko garka sai na baka izini. Wallahi wallahi. Duk wanda yake son ya aure G Fresh dan ɗin in gyara mai zama, in gana mai azaba, ya san ko cikin mata akwai yan bala'i waɗanda ba su sakuwa, ya danna min lamba ɗaya. Tun da kai ga kada kai ka gunguma ko? To wallahi G Fresh, duk kai yadda kaddara ta aiko ka ka aure ni. Ko haka na ce wala ta zauna haka ma in yi maka, sai ka san da wa kake zan. G Fresh.
Da Allah ku tattago mini yarinyar nan, ba zan fariya ce ko ina son ta zan aure ta.
Har yanzu baka samu macen da za ta cin ubanka la'ada waje ba ina ganin. Amma in ka kai shege, ka kai ka aure ni. Ni ka aure ni, ba wai dan ina son ka ba. Ala ni ban son ka. Kuma ni ba ka aure na ka sake ni, ba a auren wannan da ni sake sake. Ka aure ni ka ga yadda aka zama aure, in gana maka azaba. Kai G Fresh, in na aure ka ko garka sai na baka izini. Wallahi wallahi. Duk wanda yake son ya aure G Fresh dan ɗin in gyara mai zama, in gana mai azaba, ya san ko cikin mata akwai yan bala'i waɗanda ba su sakuwa, ya danna min lamba ɗaya. Tun da kai ga kada kai ka gunguma ko? To wallahi G Fresh, duk kai yadda kaddara ta aiko ka ka aure ni. Ko haka na ce wala ta zauna haka ma in yi maka.
Da Allah ku tattago mini yarinyar nan, wannan yarinyar ina son ta kuma zan aure ta. Ta ce wai ba ta so na, kuma wai in na aure ta ban yi son sake ta ba. To in na lallabta miki ciki wani a cikin bidiyon da ta yi ma, ɗan comment section ya ce mata, to yanzu in ya lafta miki ciki zan fita training. Amma da na ci karo da bidiyon na ce sai na tsaya na yi shi a wannan ya ci ki ba a maza haka, wallahi ba a maza haka wallahi. Wannan yarinyar duk inda take ki zo, zan aure ki, na miki alƙawari. Yawwa, na miki alƙawari. Saboda haka ki bin magana. Yawwa, na sa ki a status ma.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine tsohuwar matar G-Fresh ta kira masa ruwa. Tun bayan da ake raɗe raɗin cewa Maryam Yola za ta aure uban gidan G-Fresh, mai gidansa. To daga nan ne fa mutane da dama suka yi ta alawade da irin waɗannan ɗabi'u da ubannin gida suke nuna wa yaran gidansu, suke ƙwace musu mata ko su zuga ta ta saki mijinta, wato ta nemi saki domin mijin ya sake ta ta gama idda wancan ya aura. Lalle irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa a Najeriya, musamman ma Afirka, kai har ma da wurin Turawa. To amma sai dai a karon farko aka ga G-Fresh ya zama saɓaloto, domin kuwa ya bari mai gidansa ya auri matarsa, wanda yanzu fa wannan matar tasa daga uban gidanta ita kuma ta dawo Antinsa, wato matar ubangidansa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin, sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba ka rabu da ni sai na faɗa abin da yake damuna. Dole in faɗa, wannan gaskiya ne, ba ruwanka. Iko sai Allah. A iko sai Allah. Yanzu kun ga illan tallata matanku a social media ko? Eh, ku wai kuna flaunting matanku a social media. Kai baka san maza tsoron maza suke ji ba? Eh, an yi maka tatata. Tun da ya ga matan nan taka from day one, wallahi yana santa. Kai ne gara ba za ka gane ba. Wallahi kai ne gara ba za ka gane ba, amma tun da ya ganta yana santa. Ni ban ga laifin kowa ba, laifin malamin nan da ya maka wannan muguwar da'awan ne yake gaya maka ai wai za ka iya posting matanka a social media. Eh, to yanzu gashi ka yi posting matan naka a social media, ka gani. Shi yasa gori bai da kyau. Ka zo kana mutane, kana ma yarinyar mutane gori, wai ka samu mata arziki kaza kaza. To yanzu gashi nan daga yanya mai ta matai, Allah ya raba ta da mahaukaci mai tsalle-tsalle a social media, ya haɗa ta da minista. Yanzu a federal level take. Yarinya ta fi ƙarfinka in all ramifications. Dare ɗaya Allah yake yin bature, ba a gori. Yawa idan ahalus sunna suka fito suna giya muku cewa ku killace matan ku, sai ku ce a'a, kaza kaza da sauransu. Wai kai American ba? Now you don't see now. Eh, now you don't see. Kai American life kake living ko? Ka gani ai, wai American. Ko ya kai ka zama American? Oho, abeg, make I drink cold water, abeg. Kai ka kai kanka, an yi maka tatata. Ko baka gane ba ne? From day one, maza tsoron maza suke ji. You guys just don't know. Don't play. You keep learning, ka gane ai. You keep learning the hard way kuma, wallahi.
Assalamu alaikum. A zan faɗa muku ta gaskiya da ake ɓoye muku da ƙila ku mata da yawa ba kwa ganewa. Wata ta kiran take tambaya na akan harkar za ta fara harkar collection. Sister, kake fara harkar collection, an bata ta yanzu, karuwai sun yi yawa a ciki, karuwai sun fi yawa a ciki. Za ki ga yara sun buɗe ɗan shago ɗan ƙararrami, ɗan mitsitsi kawai, sun maka hoton gwamnan su ko hoton wani wanda yake ba su kuɗi na harkar banzan su, kun gane su irin appreciating ɗin nan, suna buga CEO. So sun bata harkar da yawa. Kuma da zaki ji zaki ga ba ma sa zama, mostly suna Abuja ko suna wani gurare, Kaduna ko Kano, ba dai ta sa zama a shop din. So ki sauka daga wannan harkar. Harka ce mai kyau da ake samun kuɗi, amma mutanen mu sun bata harkar gaskiya sosai. So in son samu yanzu zaki business, ki kuma business din da mutane suke cin abin, karɓa suke ci, because daily basis abu da kuke gani ya fi kawo kuɗi fiye da harkar collection. Kun ga restaurants yana kawo kuɗi, kuma cikin mutunci zaki girkin ki. Irin harkar sauran shaguna na kayan abinci da sau ko ma dai me na ci, ko harkar irin ɗinki, ki dinga ɗinkawa da kanki, ba wai ki siyo ki dinga siyowa an ɗinka kina saidawa ba. Ko harkar saloon, irin wajen gyaran jiki, wanke kafa da sauran, da harkar business ce. Amma collection, collection, ku aje wannan abun, an ɓata harkar collection. Kun sani, na sani, karuwai sun yi dominating ɗin harkar. Yarinya ta buɗe shago kawai, suna can suna ta harkar barikin su, suna shan wahala. Ku kuma kuna ganin abin da suke a kyamara yana burge ku, sai ku dinga tunanin bari ku buɗe collection. Because akwai wacce ta min magana, ta ce min ta buɗe collection, irin ga shagon ta na gani, amma ba ta generating sosai. Na ce to ai abin da ya sa baki generating ba, ba kya side hustle. Su sauran yan side hustle ne, an buɗe shagon ne an fake da shi, amma ƙarshe ana zuwa ana tsole tsaya. So Allah ya sa mu dace. Masu collection na Allah da Annabi, ba da ku nake ba, wa'inda nake magana akan sun sani. Na gode sosai.
Saura kaɗan, saura kaɗan ya sake ki, in ji wani ɗan comment section. To yanzu ma ta yi yaji ai. Yanzu ma ta yi yaji, yau da sassafe ta yi yaji.
Kai, wai ta tafi Gombe la'ila. Kai, matar Garba ta yi yaji. Na ce matar Garba ta yi yaji. Ke, wai ma me ya kai kiki kai yaji? Da mafitan kin san halin Garba. Mayan mata ne shi Garba. Garba ba za a daina ƙaunar mata ba. Garba ba za a daina ƙaunar marke ba. Da ki sani ba za a bar bin burutu ba. Ba zai iya kwana bai da ki Umar ba. Kai, dan Allah ki baro birnin Gombe. Dan Allah ki baro birnin Gombe. Ni mai nasara na azo biko. Domin shi Garba san baya biko. Na ari bakinsa na ci masa albasa. Dawo dan Allah. Dawo, dawo, dawo matar Garba.
Mishi. Yawa! Kai, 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 kai! Garba baban kwalta. Shi da marike akwai amana. Garba baban kwalta. Baban kwalta. Garba baban kwalta. Allahu ya shirya.